Gasar Arewa Music and Movie Awards AMA ta wannan shekarar da aka yi a jihar Katsina ta karrama jaruma Halima Atete da kyautar gwarzuwar shekara, yayin da Ali Nuhu ya samu kyautar gwarzo mai ba da umarni bisa rawar da ya taka a fim ɗin Mansur. Umar M Sharif ya samu kyautar matashin jarumi mai tashe a gasar bana bisa nuna basirar da ya yi a cikin shirin fim ɗin Mansur. Taron da masu ruwa da tsaki a masana'antar fina-finai. Al'adun Hausa ta samu karɓuwa a ƙasar Sin, yayin da wasu ɗaliban jami'ar Shenyang ta ƙasar Sin sun nuna soyayyar da suke ma waƙoƙin Hausa, inda wata bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda suke tika rawa ga waƙar Rariya ta shirin fim wadda jaruma Rahama Sadau ta shirya. Fitaccen mawaƙin waƙar gambara wato hip hop ta rap Muhammad Adamu Usman, wadda aka fi sani da Magnito, ya bayyana wa kafar yada labarai ta Pulse yadda ya tsinta kansa a jihar Legas da irin rawar da yake takawa a harkar nishaɗi. Ya bayyana cewa an raina mawaƙan Arewa shi yasa ya ƙaurace zuwa Legas, kuma yana nan yana ɗaga tutar Arewa. A cewarsa babban burinsa shine ya zama na ɗaya a nahiyar Afirka, kuma a halin yanzu yana hanya wajen cimma burinsa. Wata matashiyar 'yar wasan fina-finai da harshen Yarbanci ta yammacin Najeriya, Aisha Abimbola da aka fi sani da Omoge Campus, ta rasu jiya a ƙasar Canada bayan ta sha fama da cutar kansa. Kafin rasuwarta ta yi ƙaurin suna a fina-finai kamar su Papa Ajasco, No Pain No Gain da ma sauransu. Ta rasu ta bar mijinta da yara guda biyu.